Tarkashi wani gangamin bikin yaye ɗalibai kenan da aka gudanar a birnin tarayya Abuja, wanda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zama uban taro kuma uban tafiya a wannan makaranta, wacce wato aka yaye ɗalibai sama da guda 100 da wani abu. Dukansu dai yara ne ƙananu wanda za a iya cewa Allah ya yi ma baiwa da kuma fasahar wato haddace Alƙur'ani mai girma. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da mai ɗakinsa da wasu fitattun mutane dai sun halarci wannan taro inda aka yaye waɗannan ɗalibai da kuma taron ba karrama malamai da kuma ba da satifiket da Kwankwason ya yi a wannan makaranta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku a cikin wannan labari namu na safe wanda muke kawo maku sharikan al'amuran yau da kullum da kuma abubuwan da ke faruwa. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da ya hotunan sa sun shafe wato sun kuma karaɗe wato shafukan. Taron dai da aka gudanar da yaye ɗaliban, wadda kuma aka tabbatar da cewa dukansu sun sauke Alkur'ani mai girma. Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya jagoranci yaye waɗannan ɗalibai. A dai wannan shekara ana ganin yadda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ke samun invitation na gayyata daga state state na Najeriya, wanda kuma hakan na matuƙar burge mutane kuma yana nuni da cewa kulawa da kuma yadda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ke bunƙasa ɓangaren ilimi. Hakan ya sa ake ta kiraye-kiraye ga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya naɗa Kwankwason a matsayin wato minista na ilimi. Hakan ka iya ƙarawa Kwankwason ƙwarin gwiwa da kuma gabatar da ayyuka na musamman ga ɗalibai. Wannan dai wata makaranta ce wacce take da ɗumbin ɗalibai kuma matasa da maza da mata wanda suka haddace Alƙur'ani mai girma. Kuma Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso yana ɗaya daga cikin mutanen da suka zama uban iyaye ko wato uban 'ya'ya wanda kuma ya yaye wato waɗannan ɗalibai. A lokacin da ake gudanar da wannan taro dai, Kwankwason da mai ɗakin sa sun yi bikin wato raba award da kuma wato kyaututtukan girmamawa ga waɗannan ɗalibai da kuma yi musu addu'ar Allah Ubangiji ya ƙara hazaƙa da kuma ɗaukaka. Wannan ya fara burge mutane ƙwarai da gaske duba da halin da ake ciki a yanzu haka.